بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1441. Daga cikin nasihohin da muke gabatarwa yau, muna so mu yi amfani da daman wasu sakaci da al'umma suke yi, azumominsu na lalacewa ba tare da sun sani ba, sai zama yunwa da ƙishin ruwa kawai ke damunsu. Baya halatta ga mai azumi a ce mai azumi ba zai yi sallah ba, ko zai yi tsallake akan sallar da yake aikatawa, ko ya tsallake magariba, ko ya tsallake isha'i. Sai magana akan sahur, yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda ake yin sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbata a cikin hadisul Bukhari, cikin kitabu siyam, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da sahur ɗinsa, wanda bayan ya yi sahur yana da lokaci wanda gwargwadon mai karatu zai iya karanta aya 40 ko sama da haka kafin a shiga sallah. Amma buɗe baki, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ce ku gaggauta buɗe baki idan an kira sallah. To bayan Allah, idan muka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karanta da mu, shine zamu samu sauƙi da zaman lafiya, ba kamar yadda wasu suke faɗa ba, suna buɗe baki a lokacin da suka kaso ko suka ga dama. To tunda azumin bautar Allah ne, mu yi shi kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yi shi, hakan zai kawo mana zaman lafiya a cikin al'amarinmu. Azumi zai iya lalacewa ga fitar maniyyi da aka yi da gangan, shine namiji yana zaune ya ta wasa da gabansa, ko mace tana zaune ta ta dogon tunani har maniyyi ya fita a jikinta. Duk wanda maniyyi ya fita a jikin shi cikin Ramadan da gangan, zai rama azumi kafara ne guda 61. Amma wanda ya haka saddan abin ya fita, ya kwanta bacci da rana maniyyi ya fita a jikinsa, ko ta kwanta bacci da rana maniyyi ya fita a jikinta, ko bayan sahur ta kwanta maniyyi ya fita a jikinta, to duk wa'annan su ba su da laifi a wurin Allah. Sai dai malamai sun kasu gida biyu: wasu suna ganin bayan Ramadan sai sun rama wannan azumin, wasu kuma suna ganin cewa a'a, ba za su rama ba saboda ba su san cewa abin zai faru da su ba. Sai wasu malamai suka kawo maganganu akan Allah baya kama mutum da laifin da shi bai aikata ba, ko bai yi niyyan ya aikata wannan zunubi ba, ko ya aikata wannan laifi ba. Bayan nan, wasu suna yawan aurar da 'ya'yaye da wuri gab da Ramadan, bi ma'ana za a aurar da yarinya ana sauran kwana 3 Ramadan ko sauran kwana 5 da Ramadan, wanda tana da shauƙin namiji, shi ma yana da shauƙinta, ko sauran sati 2. To wannan shauƙin da ke tsakaninsu, haka namiji zai je kwanta da mace da tsakariyar ranar Ramadan, kuma ya zo yana cewa yana da ulcer chronic, ya zai yi wannan? Shi ma ya lalata azuminsa, kuma 61 nan sai ya rama shi a bayan Ramadan. Don haka Ramadan tana da ka'ida da shari'a yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta. Shi yasa idan aka zo wajen alwala a lokacin da ba Ramadan ba, ma'aiki sallallahu alaihi ya ce za ka shaƙi hancinka da ruwa har ruwan ka ji shi a cikin hancinka. Amma lokacin Ramadan Ba za ka shaƙa ba, za ka ɗan taɓa hancinka ne kawai da ruwan saboda gudun kar ya wuce maƙoshinka. Sa'an nan mata masu girki da suke ɗanɗane-ɗanɗane, ya kamata a ce suna da watanni 11 da sun zama suna da basira akan ɗanɗanon da suke yi na girke-girkensu. Ya kamata mace ta san in za ta dafa abinci loka ɗaya, magi nawa za ta sa, gishiri yaya awon shi yake, ta yadda ba sai ta dinga ɗanɗanawa ba yana wuce mata kuma ta zo tana tuf-tuf cewa wai azuminta bai karye ba. To da wannan nake ɗan janyo hankali mata a ci gaba da kulawa da mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.